Tofa labari da ɗumi-ɗumin shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Albishirinku al'umman Nijar, na ce albishirinku 'yan Nijar, ku bani goro na. Goro na shine wanda za ku bani, addu'a kaɗai nake so, na gode. Na'am, mu ci gaba da labari. Wannan abin da kuke gani zinariya ce kamar yadda rahoto ya bayyana muna. A yau aka turo muna shi, yau muna 2 ga wannan watan sabo na sabo shekara ta Bature, shekara ta 2024. Kamar yadda aka turo muna wannan bayani, zinariya ce ta samu a cikin ƙasar Nijar, kuma ƙasa mai albarka. Muna fatan Allah ya albarkaci ƙasarmu da arziki mai yawa mai albarka, wanda da 'yan Nijar da ma al'umma na waje na wasu ƙasashe da za su zauwa su ci, su ma su moru, su albarkatu da ƙasarmu, mu ma 'yan ƙasa mu mora. A cikin ƙasar Nijar akwai wani gari da ake ce ma Buzza. To a yau ne aka turo muna da wannan bayanan cewa zinariya ta samu a cikin wannan garin, a cikin garin ma na Buzza, inda 'yan Nijar suke nan suna ta tutturo muna da waɗannan bayanai a cikin gurfuka, suna ƙara tabbatar muna da cewa maganan gaskiya ne. Na ga zance ne ake yi na ƙasa, zancen ƙasa dole sai ɗan ƙasa, dole ne ɗan ƙasa in kana kishin ƙasarka, kana ƙaunar al'ummanka da ci gaba, idan ka samu wani labari game da abin da ya shafi ƙasarka, to kai ƙoƙari ka zo ka ƙara bayyanan ma da mutane domin su sani. Ni ba a Nijar nake ba, ban ma san inda Buzza take ba takamaimai, amma waɗanda kuka san kuna da 'yan uwa a can ko kuma kuna can kuna kallon wannan labarin, ku je da kanku ku bincika domin ku tabbatar da abin. Idan abin tabbas da gaskiya ne, don ku je kuma ku ci arzikin ƙasarku. Allah ya taimake mu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah. Allah ya taimake mu, na gode.